Na ji tausayi na yi kuka. Na ji tausayi ‘'ya'yana.
Wato sanin kowa ne shugabancin al'umma amana ce ta mutane, ba kuma za a gane ba sai gwamnatoci suna bincike. Domin da ya tsawwala kukan mutane kan aikin titin da ake yi daga titin Rijiyar Zaki ya shiga Tudun Yola, har yanzu da yana barin baya da ƙura. Domin da mutanen yankin na fama da ƙurar da muke magana a kai, kasuwanci ya tsaya cik, wanda kana ji kana gani za ka rufe shagonka saboda tsawwalar ƙura da ta ƙici ta cinyewa, kamar yadda mai kallo da saurare ke gani. Akwai ɗimbin al'umma da suka gamu da larurori ta sanadiyar wancan aiki, wanda a cewa al'ummar yankin kusan shekara guda kenan ana fama, saɓani da yadda 'yan kwangila suka gaya musu a baya, kamar yadda guda daga cikin magidanta, Alhaji Haya Soja Aliyu Gandawa, ke shaida a gwamna cewa ya kawo musu ɗauki.
Sunana Alhaji Yahaya Aliyu Abubakar, wanda aka fi sani da Alhaji Soja Ganda. Ƙorafin mu akan wannan issue na hanya, magana ta gaskiya akwai cutarwa da irin yanda aikin yake tafiya ga mutanen unguwa. Aikin wannan hanya da ta daga daidai Zunnur zuwa kan hanyar zuwa titin Rimin Auzunawa. Ƙalubalantar gwamnati kuma muna roƙon gwamnati, don muna kira da shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya duba wannan lamarin a bisa ɗan kwangilar da aka bai wannan aiki. Misali, yanzu in yamma ta yi ko magariba, akwai 'ya'yayenmu da matayenmu, ba ma iya zama a waje. Hatta jiya mun yi sallah, kusan kullum haka muke fama. In dai za mu yi sallar magariba ko isha, to wallahi ba ma iya shiga cikin masallaci. Ana sallah ana tari, mutane suna ta tari. An zo an zuba ƙasa a kan titin maimakon a kula da abin da ya kamata, sam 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 babu. 'Yan kasuwanmu na kan wannan titi suna kuka, mu muna kuka, 'ya'yanmu wasu yaran asma ne da su da yawa, heart attacking da asma take yara saboda wannan ƙuras. Don Allah da Allah muna kira da Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kula da ya duba lamarinmu, yewa wannan ɗan kwangilar magana a taimaka a yi mana wannan aikin da ya kamata. In ma ba za a yi ba, a rinka zuba ruwa a cikin titin da ya raba Tudun Yola da Rijiyar Zaki. Wannan abu yana takura mana, ya addabe mu. Saboda haka muna kira da Allah a duba na yanayi. Mun san yana da ƙoƙari, yana da kulawa an kirawo shi a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamna. Dan Allah ya taimaka ya duba wannan lamarin, ya zo wata rana kamar bayan magariba ko bayan sallar isha, ya shiga ba zata ya zo ya ga yanayin yadda unguwar da ta take.
To gwamna Abba dai mutum ne mai sauraron koke, gashi kuma mun isar, za mu ci gaba da sa ido da fatan koken ya je za a ɗauki matakin gyara.
Na ji tausayi na yi kuka. Na ji tausayi.